Shi yasa zaka ga kullum wani, akwai wani da na gani, wai shi ma har suka Qur'ani yake kullum, kuma za ka gan shi da kaya iri ɗaya, daga ƴan horar jallabiya sai ƴan hula. An ce yake wajen Bauchi gindi wani dutse, shi ma wai suka Qur'ani yake, wanda ko tarbiyya ta tsafta ma baka iya ɗauka wurin shi. Kuma Allah ma wani abu mamaki, kawai tsaban mummunan aƙida ce da tsatsauran ra'ayi. Mai arziki ne, in yayi niyya kullun zai iya sabon ɗinki, wallahi rayuwar shi ta ƙare. Amma saboda baka aƙida, kawai za a gan shi kullum da ƴar riga guda ɗaya da hula, da kuma Ƙur'ani yana karantawa, amma kuma wai shi har yake da bakin da zai soki Ƙur'ani. Da ƙazami mai kaya ɗaya. Ka san akwai wani hadisi ne da suke karantawa. Shi hadisin cewa idan kai sutura irin wannan ta cire ni mai tsada kai ta, to sai an saka wuta lahira. Shi hadisin yana nan. Na farko Abu Dawud ya ruwaito shi, Fathul Ghaffar akwai shi a ciki, Nasa'i ya ruwaito shi, As-Sunanul Kubra akwai shi ciki, Ibnu Majah da Imam Ahmad duk sun ruwaito wannan hadisin. Bari mu kawo na Ibnu Majah, hadisi na 3607. Yace an Abdullahi bin Umara qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah ya ce man labisa sauba shuhura, duk wanda ya ɗaura sutura irin ta shuhura, ka gane da sutura ta kecire ne, to duk wanda ya sa ta fi duniya, a nan duniya, albasahu Allahu sauba mazalla yawmal qiyama, Allah zai sanya mashi suturar kaskanci ranar tashin alkiyama, summa alhaba fihi naran, sannan kuma dan wuta ne.
Subhanallah.
Baka sha giya ba, alarama. Mutum ba giya ya sha ba, bai caca ba, bai zina ba, bai ƙarya ba, daga ya sa sutura kawai wanda Allah ya magana din ne ya ce wa rishan, bayan kayi ɗinkin kai mata kwalliya, to daga kayi wannan abin sai suka ce wuta kai. Shi yasa duk mai irin wannan aqida za ga shi in dai ya kai irin wannan salab, ya kai salab, to kullum za gan shi daga dangwaran hulan nan sai.